Yanzu nan na tashi, na ce to, na fito na ɗan yi walk. Na ce to, yanzu abin da zan yi a nan shine bari in ba ku labarin mai garin ɗan wake. Wannan kuɗaɗɗen mai bleaching, za ku gan shi fari haka, yana fim ɗin Kwana 90. Ba wani ɓoye-ɓoye idan aka taso. Wallahi mata, ku kiyaye shi, yana ɗaya daga cikin 'yan bill ɗin Kano. Me ake cewa bill? Zai zo maka ta siga Allah. In ke runs babe ce, zai zo miki ta sigar runs, a kama hotel, a kashe abin da za a kashe. To ki tabbatar in kika ci 500,000, sai ya ci miliyan 5. In ya ga ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya ga ke ba 'yar iska ba ce, sai a biyo miki ta siga aure. Idan aka biyo miki ta siga aure, sai a zo a yi magana aure da 'yan gidanku, a yi komai. Kin ga idan aka yi duka waɗannan abubuwan, ke za ki saki jiki nan, ke baki yadda ba kin samu mijin aure. Za ina gaya muku, wannan ɗaya daga cikinsu ne. Zan riƙa kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, kuna kiyayewa. Kin saki jiki, sai a fara cewa mi video call, sai shi ya fara dinga cire burarsa, yana janta, yana janta. Kin ga yana cire nasa, ke ba za ki tunanin ki mai screen recording ba. Irin za ki ga ya fara tuba jikinsa, ya fara wasu abubuwa, ke ba za ki tunanin ki musu screen recording ba. Sai kin saki jiki da su, ana ce miki dan Allah sirri, amana, ki tabbatar duk duniya ba za ki gaya wa kowa ba, ki rantse da Allah, amana, duk an gama miki fa. Sai a zo kin ga su sun saki nasu, ke da ke mutuniyar kirki ce, baki screen recording ba. Sai a zo rana ɗaya kika yi kuskure, kika yi lose guard, za a dinga miki screen recording. Ko kin rufe fuskar ki, in kin gama za ki buɗe fuskar ki in kin gama shashancin. Ana ta miki screen recording, ana ta miki screen recording, ana ta miki screen recording. Ana gama, zan ɗora muku da lambobin da suke cewa ka ba da kuɗi. Sai a fara threatening ɗinki, sai ki ga WhatsApp ta fara tura miki wata lamba, sai su ce a ki accepting number, kuɗi ne suke so su sa miki. In kika kuskura kika yi accepting number, za su ƙwace WhatsApp ɗinki, sai su ringa hacking through your number, suna tura nude ɗinki, suna cewa a ba su kuɗi. Sannan bayan an gama, ni da aka zo aka samu nawa, sai aka fara ce min to yanzu abin da za a yi, idan ina da matan masu kuɗi in kawo lambobinsu. Kuma sannan idan suna wannan abu, za su iya ɗaukar lamba Hadiza Gabon, za ki ga gata nan ita ce, sai su yi editing, sai su yi message, sai ki rantse da Allah da Hadiza Gabon ke magana. Ke ko lambar Tinubu suke so, na rantse miki da Allah, yan bill za ki ga sun yi miki editing message kawai kamar gashi da gaske da Tinubu ake magana. Wallahi mata, ku buɗe idonku. Ni sai na gaya muku, ni na ci dubu ne dubu, sai ceto sun buga da ni, sun banni na ci babban bura ubansu, ba yadda suka iya. Kuma na muku alkawari, idan ƙura ta lafa dama, kuma sai dai ku daina kasuwancin tsiraici. Wallahi sai kun daina kasuwancin tsiraici. Idan kowa ya zuba muku ido, ni uwar daba ba zan zuba muku ido ba. Ku rinka kasuwancin tsiraici a cikin arewa, a cikin garin Kano, garin musulunci, wallahi sai dai ku haƙura. Wannan shi ne ɗaya daga ciki. Akwai mata a cikinsa, akwai maza. Yau na gaya muku na mai garin ɗan wake, ku kiyaye. Za ku ga yana yawan zuwa DM, yana muku DM, walau mace walau namiji, duka ana yi mata bill. Wasunsu kuma za ku ga da nambobin mata suke zuwa si maka muryar mace, si maka menene. BF suke budewa a cikin wayas, a cikin system ɗinsu, laptop ɗinsu. Sai ku ga sun san na irin macen da kake so, preference ɗinka. In mai ƙiba kake so, sun gane. In siririya, sai su buɗe maka BF, sai su kara wayar. Kai kuma kana nan ka haukace, kana zullu, ka buɗe musu abu. To na rantse da Allah ba su ba ne screen recording suke. Suna gamawa za su kyalkyale maka da dariya, za su ce maka ka turo musu da kuɗi. Ta haka wasunsu da yawa suke cin abinci. Ku ba kwa tunani, ko mahaukata ne? Za a dinga running muku street, kuna tare da mutum a street, rana tsaka zai yi hitting target, zai je yi wasu wani sanata ko dan majalisa bidiyon tsiraici, sai ya zo ya karɓi miliyoyin kuɗi da ke ba sa tsoron Allah. Su kuma 'yan siyasa ba su son su fito su nuna abu, ko wani ɗan kasuwa ba ko wani kawai zai ɗau kuɗin ne ya ba su. So we say no to dillancin tsiraicin mutane. We have to say no to dillancin tsiraicin mutane. Wanda ya sama ya sama. We say no to dillancin.
Tsiraici saboda kada ya samu wasu victims ɗin, saboda every blessed day ana cire tsiraicin both mace da namiji. Na gode.